Ta wannan ma'aikata ayyukanta baya wuce yanda za a samar wa wato ƙauyuka a ƙara tattalin arzikinsu ta hanyar samar musu wutar lantarki da kuma wa'ansu ma'aikatu na ƙasar nan, wato ma'aikatu kamar na samar da harkar lafiya, samar da ilimi da kuma samar da aikin noma. Su samar musu wa'annan, su ma ba su wannan wutar lantarki yanda zai zama ayyukansu ya inganta. Duba yanda alƙaluma suka taso, wato ya nuna cewa yanda ƙasar take samar da wutar lantarki, in ka duba shi tare da yanda ƙasar, wato population ɗin mutane yake ƙaruwa, yawan jama'a yake ƙaruwa, baya tafiya hannu da hannu. So shi yasa na farko ma wato gwamnatin sai ta yi tunanin cewa to tunda yawancin mutanen da ba sa samun wutar lantarki suna ƙauyuka ne, yaya za mu yi mu samu musu wannan wutar lantarki a cikin sauƙi? Akwai hanyar samar da wutar lantarki ba tare da sai ka janyo wannan dogon layin ba. Shine muke kiransa distributed renewable energy, wato ya zama cewa ka zo ka ƙirƙiri inda za ka yi sarrafa maybe da hasken wuta ko kuma da iska ko kuma da even bola, ka yi amfani da shi, ka sarrafa shi, ka ƙirƙiro wutar, ka bayar da shi a cikin wannan ƙauyuka namu. So shine gwamnatin ta ce gwara a yi amfani da wannan, shine ba za ka kashe kuɗi da yawa ba, kuma za ka yi amfani da kuɗin da yake hannunka, za ka yi shi da yawa, ya zama cewa ka taimaka wa ƙauyuka da yawa don maganin wannan rashin wuta. So ita ce muke amfani da ita kamar yadda na gaya maka ɗazu a wani project guda ɗaya da World Bank, Bankin Duniya da Bankin Afirka suka ba wa Najeriya kuɗi. A wannan kaɗai mun yi wannan ƙaramar tasha da ake cewa mini grid guda 156. Ko kwanakin baya da ya wuce akwai inda muka ƙaddamar da wannan ƙaramar tasha a wani gari da ake ce masa Nasarawan Toto. Nasarawan Toto ya zama ba su da wutar lantarki tun lokacin da Sokoto, da Jos da Nasarawa suna jiha ɗaya, suna ƙarƙashin Plateau State. To sai da muka zo muka ga wannan wajen, muka sa wannan ƙaramar tasha ta samun musu da wuta. Yanzu ka je wannan gari zaka ga cewa banda cewa sun samu wuta, zaka ga cewa wato harkokin sana'o'i ya inganta. Zaka ga akwai kamfaninnika na yin ice cream, kamfaninnika yin ƙanƙara, wajen yin walda da sauran abubuwa da yawa da suka taso saboda samun wutar lantarki. Banda haka kuma na gaya maka akwai wanda muka yi specifically a ma'aikatun jami'o'i na Najeriya guda, mun gama guda bakwai da asibitin koyarwa guda biyu, yanzu kuma mun fara sababbi guda takwas da asibitin koyarwa guda ɗaya. Abinda ƙididdiga ya nuna cewa ana dubawa kamar mutane miliyan 40 ne. Su ne ya zama cewa ba su da wuta kwata-kwata. Akwai kuma amma wanda suna da wuta amma wutar ba ta da inganci na samarwa. Ƙididdigan mu mun samar wa mutane wutar lantarki a wannan gwamnati fiye da mutane miliyan 8. Mun samar wa wato students, ɗalibai na jami'o'i fiye da 350,000 wutar lantarki, su ne wanda muka gama. Kuma asibitoci yadda na gaya maka fiye da 100 mun samar musu su ma wannan wutar lantarki. Amfani da wa'annan yanayi na wutan hasken rana ko bola ko kuma iska ya fi arha na farko. Na biyu kuma ƙasar nan tana da wa'annan, tana da hasken rana, more especially in ka duba arewa akwai hasken rana da yawa da ya isa da za a iya amfani da shi. Me zai hana mu yi amfani da abin da Allah ya bamu? Na uku kuma in ka duba ko ina a duniya ana tunanin komawa barin amfani da abubuwan da suke ɓata muhalli wajen samar da wutar lantarki zuwa inda wanda za a samar da wutar lantarki nan ba tare da an lalata muhalli ba. Na ƙarshe shine in ma an samar da wa'annan abin samar da wutar lantarki nan, wato kuɗin wutan yakan zama ya fi arha. Akwai wani program da World Bank ta ba da kuɗi Ana ce masa Distributed Access Through Renewable Energy Scale Up. Wato Bankin Duniya ya ba da kuɗi dala miliyan 750 don amfani da ita wajen samarwa da 'yan Najeriya mutum miliyan 17,500 wannan samar wutar lantarki. Kuma mun tsara shi a yanda mutum miliyan 1,500,000 za mu samu musu wutar lantarki ta wannan interconnected, wato wajen samar da wutar lantarki da yake da alaƙa da babban layi. Shine wanda mutanen da suka zama cewa suna da wuta amma ba ta da inganci. Sannan mutum miliyan 3 za mu samu musu wutar lantarki ta wannan isolated mini grid, wato samar inda mun sa abin samar da wutar lantarki amma ba shi da alaƙa ma da babban layi. Za su zama mun sa panels ɗin, mun yi komai ya samar musu wutar lantarki. Sannan sai kuma mutane wajen miliyan 12, su kuma za mu samu musu wutar lantarki ta abin da ake sawa a saman gidaje ya zama yana samar da wutar lantarki, wato solar home system ko mesh grid.